Ke morewa ba kawo yanzu. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ya tara matasa gida ne waɗanda ba su san darajar mutane ba, ba su da amfani gare mu. Sannan babu wani abun ci gaba da muka gani ya kawo mu matasanmu nan ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda. Bisa ga wannan dalilin ne shi yasa na ga cewa ya kamata da ni da mutane na da al'umma ta yau mun bar tafiyar Sahabi Ya'u, mun dawo Wamban Shinkafi muke yi, kuma da izinin Allah, da izinin Allah, wanda ya da Allah shi riƙa mana, Allah shi riƙa mana, Allah shi riƙa mana. Ina godiya, ina godiya. Ubangiji kuma Allah shi ƙara kare ka. Allah, duk wani mai sharri, wani munafiki, wani ɗan daba, mai munafiki, Allah shi kare mana kai. Ubangiji Allah, wannan kujerar da kake nema, Ubangiji Allah ya tunkuɗe kowa, kowa ya mutu, Allah ya baka.
Masha Allah, muna godiya DJ. Don Allah can ku raba mana meeting, don Allah, don Allah wurin nan ku dan saurara mana mu yi abin da ya kawo.
Wanda ya nuna muna wannan rana ta karɓar ɗan takara ta Zamfara ta Arewa. Muna maka barka da zuwa.
APC, APC, Nigeria, Nigeria, Zamfara, Zamfara, Sanata, Sanata.
To masha Allah, sanata, muna maka barka da zuwa wannan gida namu a matsayin na EXCO, ko kuma in ce jama'a da Allah ɗan samu wuri a ɗaya a saurara. Muna maka sanata, muna maka barka da zuwa, kuma insha Allah muna baka tabbaci bizinillahi za ka samu goyon baya a gare mu, saboda mun ga tafiyar ka ta matasa ce. Da yake mu muna bibiye da abubuwa, inda muka ga matasa lalle akwai alamar nasara. Ga matasa na hawan da ba 'yan siyasa ba, na ga sun shigo siyasa saboda kayya. Da haka insha Allah muna maka tabbaci, Allahu insha za ka samu goyon bayan jam'iyya 100%. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai jawabi na gaba shine wasu bayan Allah su ma da za su yi kamfen, shugaban su sai ya matsa kusa da Allah, sai ya faɗi sunansa da kuma gidan da ya fito. Ina yake?
Sanata za ka yi, Ahmed Shettima Rabbana, zo mu zaɓe ka, duk masu ƙin ka sai nesi.
APC! APC! Najeriya! Najeriya! Zamfara! Zamfara! Zamfara ta Arewa! Zamfara ta Arewa! Zamfara ta Arewa!
Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana wannan rana da shugabanmu kuma jagoran mu ɗan takarar sanata Zamfara ta Arewa, Honorable Wamban Shinkafi, ya halarci Ƙauran Namoda wurin ganawa da masoya. Mu da ma ne masoyansa ne tun an tun da aka gabanmu. Alhamdulillahi, Mun zo ƙara jaddada goyon baya a gare shi tare da jama'a ta garin Ƙauran Namoda Hayin Mahe. Muna jaddada goyon baya a gare shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah shi ba mu nasara cikin wannan tafiya da muka ɗauko alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka amince ka riƙe hannayen wannan ɗan takara namu alfarma manzon Allah. Allah ka sa shi ne angon Zamfara ta Arewa a shekara ta 2027. Sannan muna baya gare shi ga mu da dukkan wani masoyin matashi wanda ke kishin kanshi, to Wambai ya kamata a yi wannan tsaya don shi ne ɗan takarar da ya cancanci a ce yana wakiltar wannan zone namu. Sanadiyar irin ƙoƙarin da yake yi ga matasa da kuma dattijai, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah shi riko da hannayensa alfarma Annabi da Alƙur'ani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Madalla, mai jawabi na gaba shine Justice Ibrahim Bakar Justice. Eh? O 33 Battalion.
Ina tafe da farin ciki na taho Wamban Shinkahi, shugaban matasa wanda ke ainihin alfahari da matasa kuma yake ƙoƙarin ci gaban su. Bisa ga wannan ne dalili muna tafiya ta siyasa a gidan Sanata Sahabi Ya'u shekara 25 babu ci gaba. A bisa wannan niyya mun kai ƙarshe, mun kai matsaya, mun bi tahiyar Wamban Shinkahi a cikin wannan tafiya ta matasa ta nasara. Gidan bayan Ubangiji Allah shi ma jagora. Allah ya maka albarka. Wancan baya jima ya ƙoshi. Ya jima ya ƙoshi kuma muke ta ci ne. Saboda hakan ga mun shirya tsaf Ƙauran Namoda da kewayen Ƙauran Namoda. Za mu bi Wamban Shinkahi. Tawagar ta inda ta je za mu je. Inda Wambai ya yi muna can. 33 Bataliya mun shekara 25 muna biyar Sanata Sahabi Ya'u. Ba mu samu wani ci gaba ba. Ba wani ci gaba ko roman dimokuraɗiyya wanda muka samu. A bisa wannan niyya mun bi ta yawan Wamban Shinkahi 100%. Zamfara ta Arewa! Zamfara ta Arewa! Zamfara ta Arewa! Zamfara! Zamfara! Najeriya! Ubangiji Allah shi baka Zamfara ta Arewa Wamban Shinkahi. Wambai muka yi! Ya riko da hannayenmu, kada ya ba mu da dubara mu albarka Annabi.
Mai girma Honorable Wambai, akwai mawaƙa.
Ina kira ga mai girma sanata, insha Allah, nan wurin muna da ƙungiyoyi da dama waɗanda tun kafin ka zo suke ce suna so su ganka, suna so su yi magana da kai. Kuma na musu alƙawari cewa dukkan wanda ke so ya ganka kuma ya mini magana kuma zan haɗa shi da kai. Saboda mu da ya mutum gidan Wambai, kun san ta yi ce gidan akwai wanda kana so a ga mai gidan nasu amma ba a ganin shi. Za su kama kwana kwana su kama haka haka. Ko ya maka sai kai ma amma ba su gani. Gayyata ta Zamfara Wambai, tahiya ce ta matasa, tahiya ce wanda kana so ka gane shi, to za ka gane shi. Kana so ka yi waya da shi, za ka yi waya da shi. Babu kwana, babu wani abinci. Babu je ka dawo gobe a baka sako. In an ka ce za a baka sako yau, yau sai an baka sako. Ba a zuwa a ce ma gobe ka dawo a baka sako. Da ƙarshe ina kira ga mai girma sanata, akwai uwayenmu da ke wurin nan suna buƙatar su ganka kuma su yi magana. Muka ce musu babu lokaci, amma insha Allah duk wanda ke da wani ƙorafi ko wani abu ne zai isko ni kuma Allah da ya zan shiga masa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Zamfara ta Arewa, Zamfara ta Arewa.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Da wannan zan gayyato Musa Sukura, ɗaya daga cikin mawaƙan Wambai. Amma don Allah sauran mawaƙa ku yi haƙuri, saboda kun ga Birnin Magaji muka yi haba. Sai mun kai hankali ko mu
Abdulaziz Yari, jigon talaka ka gagara maza. Sanata za ka yi, mun aminta Shettima Mafara, fito mu zaɓe ka, duk masu ƙin ka sai dai su yi hijira.
Sanata san kowa, mai matasa ya zo, sha zaman ka gwanina, da ke ya giwa, kai ba ka zage kowa, ma kula da kowa, kai raka da kowa, saki jikin ka giwa, ba kai na kowa, bai gwani na kowa, jarumi ubana, Abdulaziz giwa, da iyali gwarzo, saki jikin ka Wambai, kai muke wa fata, saki jikin ka giwa, sanata na girma, kai ne muke wa fata, mai gida na girma, sanata gwanina, kwantar da hankalinka, jarumi gwanina, Hajiya Hindat, saki jikin ka giwa, yana ta fata, kai muke wa fata, sanata na girma, jarumi na kowa, don baka ƙarya, jarumi gwanina.
To, mun gode, mun gode DJ. Sai Malam Kabiru, shi ma minti 1. Da Allah ka wuce.
Sha tabara mun sha Yasin, ba tsoron ku muke ba. Dogara mai gida, Abdullahi Dogara, wannan gidan mai gida ne.
APC! Ban jiya ba. APC! Najeriya! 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 Zamfara! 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 Zamfara ta Yamma! Sai shehi! Akwai hamayya? Zamfara ta Yamma! To ta Arewa fa? Me kuka ce? Sai Wambai! Sai Wambai! A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Mai girma shugaban siyasar Wamban Shinkafi Democratic Front, Honorable Shehu Abdullahi Mada, mai girma shugaban tafiyar Wamban Shinkafi Democratic Front, Muhtar Ɗan Agaji, shi ne shugaban tafiyar Wamban Shinkafi Democratic Front. Yawancin muƙarrabai da ba zan samu damar kiran sunayensu ba, 'yan jarida, yannanmu, uwayen gidanmu, iyayenmu mata, comedian da sauransu da ke nan, da ƙungiyoyi waɗanda suka yi kwana wanka na Sahabiya, Tabi Bataliya, Sahabiya Movement, da sauransu, da sauransu, da sauransu. Ina ƙara muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Mun zo wannan gari na Ƙaura, ba yaƙin neman zaɓe muka zo ba, mun zo tuntuɓa. Idan muka zo yaƙin neman zaɓe, Ƙaura za ta yi kamar ta fashe. Za a yi fatahu Ƙaura. Haka ne? Saboda haka yanzu mun zo yawon tuntuɓa ne. Ina mai tabbata muku, idan muka ce za mu yi yaƙin neman zaɓe, mun san duk wanda ya kai shekara 18 zuwa shekara 40 ya san bai san unhwanin wakilcin da aka yi mai shekara 28. Akwai ruwan sha, ruwan famfo Ƙaura? Akwai wutar lantarki cikakken Ƙaura? An yi titi Banga? An yi titi Saka Jiki? An yi
Titi a abin nan, Madaro, Madaro. An yi asibiti, yanzu Poly Ƙaura shekara ta 43. An tallafa ma matasa, an yi dam. To Allah ya canza mana wanga baƙin wakilci da ake yi. Kamar yadda ni bayani, babu ƙiyayya da 'yan Ƙaura. 'Yan Ƙaura sarakunai na ne, 'yan Ƙaura kakanni na ne, 'yan Ƙaura uwaye na ne, 'yan Ƙaura uwayen gida na ne, 'yan Ƙaura yanne na ne, 'yan Ƙaura ƙanne na ne, iyana ne. Saboda haka mu Ƙaura ta wuce raini gare mu. Amma ita magana ta gaskiya, in ta zo a faɗe ta, dole a faɗe ta. Ba mu tsoron kowa. Ni baƙauye ne, amma baƙauye wanda ya waye. Ka dibi idanuna, kai ka san baƙauye ne, amma baƙauyen da ya waye. Saboda haka baka isa ka buɗe man ido ba. Ko ka hi Wambai shekaru, baka hi Wambai ilimin boko ba da imani. Saboda haka wannan takara da muka hito nema, mun zo mu neme ta ga Allah, kamar yadda Allah ya rabta kowa ɗan APC, Dauda na PDP, ana ganin ba da kowa, ana ganin da ƙananan yara, ana ganin da wanda ba su da kuɗi. Da Dauda kuɗi ya ba da an ka zaɓe gwamna, Dauda da bai zama gwamna. Ina sa in jawo hankalin Dauda ya sani matsayin gwamnan jihar Zamfara. Wallahi tallahi, kan matsalar Zamfara ta Arewa ya cire hannu na ciki. Ina kira mai girma Marafan Sokoto, Abdulaziz Yari Abubakar, Shatiman Zamfara, Shatiman Mafara, ya cire hannu ne ga matsalar Zamfara ta Arewa. Wambai nashi ne, Tafida nashi ne, Sanda Moriki nashi ne. Mun yi mubaya'a, mun yi mubaya'a gare, amma matsalar Zamfara ta Arewa bari talakawa, al'ummar Zamfara ta Arewa, su zaɓi wanda suka so lokacin ƙato bayan ƙato. Duk wanda ya yunƙuri ya juya zaɓe, ya yi murɗiya, ku ba shege kashi. A ci uba nai, a ci uwa tai. Wanda tahiya ba gudu ba ja da baya. No retreat, no surrender, no retreat, no vaccination. Mun ce ai mana adalci. Mun ce ai mana adalci. Duk uban da bai so a yi mana adalci, gobe Allah kashe shi. Shinkafi shekara 28 tana rake 'yan Ƙaura. Shinkafi shekara 28 tana ma 'yan Ƙaura biki. Zamfara ta Yamma an juya, Zamfara ta Tsakiya an juya, sai nan wani ɗan amarya shawahe da mai yake so ya shekara 20 bisa gadon mulki. Mun yi na Indiyawa, mun ce nafi, nafi, nafi. Lokaci ya yi da za mu kawo canji. Ina kira ga ciyamoma na local government da ciyamoma na APC, su sani mu 'ya'yan jam'iyyar APC ne. Muna buƙatar a yi mana adalci. Mun ji wani shaiɗani yana Abuja, wai zai kawo sojoji wanda zaɓe, a rubuta sakamakon zaɓe. Idan aka ce za a samu da tsoho mai gilas, sai da duk a kashe. Haka ne? To Ubangiji Allah ya taimake mu. A jefa ƙuri'a, ku kada ƙuri'ar ku, a yi gwa da gwa. Ba ni da kuɗi da zan raba mutane, amma ina da manuhohi na ƙwarai. Idan tsoho mai gilas ya ba ku kuɗi, ku anshe, hakkin ku ne. Domin ba a gina muku dam ba, ba a yi muku gidan ruwa ba, ba a gyara asibiti ba, ba a taimaki 'yan gudun hijira ba, a gyara NEPA ba, a biya scholarship ba, ba a gina matasa ba, ba a gina uwayen mata ba. Hakkin ku ne ku ansa ku soke aljihu ku jefa ma Wambai. Idan kuɗi, wallahi tallahi, Yi mulki ba ikon Allah ba. Ko guna biyar yau a zai aza shi gwamna 1999, 2019, kwana 5 kamin zaɓe kotu ta cire shi. Don me Allah bai ƙarfafa shi a gwamna? Haka ne, shekara ta 2011, idan ba Allah ka ba da mulki ba, Allah bai kada Mamuda ba Abdulaziz. 2023 kakkat, duk wani mai ƙatayen riga, da duk wani mai ƙatayen mata, duk wani mai ƙatayen mota, duk wani wanda tara kuɗi, duk muna wuri guda, Allah ya rabke mai kwado. Saboda haka wagga tahiya da muke yi, tahiya ce wadda masu tauhidi ke yi. Duk wani mai kuɗi ya ɗauka tahiya. Jihadi ba a yi shi da kwaɗai, gwagwarmaya ba a yi ta da kwaɗai. Haka ne? To duk wanda ke son nasara sai ya aje munafunci, sai ya aje ƙarya, sai ya aje laudaya, sai ya aje cin amana. Ku zo mu yi gwagwarmaya mu kauda waɗanda tsoffi. An ce yara manyan gobe. Idan Jamilu irin Dr. Jamilu Magayaki bai shekara 50 ba, yana son ya rep Ƙaura Birnin Magaji. Shi in ba a gusa ba, an ka ɗan gurgusa an ka ba shi wuri, ya za a iya kai? Ni na shekara 57, ɗan shekara 73 ya tara wuri. In bai gurgusa ba, ya za a yi wamba ya gurgusa? Jamilu shi ma ya gurgusa, ɗan agaji shi ma ya gurgusa. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka, Najeriya, Zamfara, Zamfara ta Yamma, Zamfara ta Yamma, Zamfara ta Arewa, ina ƙara kira ga mai girma Marafan Sokoto. Talakan jihar Zamfara na ganin mutuncin shi, yana ganin kima tai. Talakawan Zamfara ta Arewa suna ganin mutunci nai, suna ganin kima tai. Amma ina gaya muku, in yana son ya riƙe farin jini nai da martaba tai da wannan ƙaunar da ake mai, to ya cire hannu nai cikin faɗan Zamfara ta Arewa. Ya bari a buga ƙarhe da ƙarhe, wuta ta yi walƙi, ƙato bayan ƙato. Haka ne? To, assalamu alaikum warahmatullahi
ta'ala wabarakatuh. Masha Allah, muna godiya. Muna godiya ƙwarai. Da wannan za mu gayyato wanda zai mana tare addu'a, Sani Umar Kokiya.
Na wannan ƙaramar hukuma ta mulkin Birnin Magaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, mun ji daɗi da kuka ba mu haɗin kai tare da nuna mubaya'a ku da goyon bayan ku da shugabanninmu da ɓangarori daban-daban da iyayenmu da kakanninmu da suka kasance wannan wuri mai tarin albarka. Muna yi muku barka da zuwa wannan fili. Jama'a, tare da iyayenmu mata, muna muku barka da zuwa wannan farfajiya mai albarka. Your Excellency, ina so ku sani cewa duk faɗin jihar Zamfara, ko in ce Zamfara ta Arewa, babu jajirtaccen mutum namiji wanda ya kai Wamban Shinkafi. Babu wani jajirtaccen mutum wanda ya kai Wamban Shinkafi. Babu wani wanda ka iya tahowa inda kuke. Kun gani kuma kun ga aya. Wamban Shinkafi shi kaɗai ka yi shigowa duk inda da aka cewa bai iya shigowa, shi zai shiga, ce zai shiga. Wani mutum ne wanda yake tafi da gidanka, duk inda zai sa ƙafa ɗaya tare da jama'a da yake, tare da family ɗina yake. Kun gani dai, ya kamata ko ku kuwa kan ku adalci, kuwa kan ku ƙiyamun laili. Wallahi, wallahi, babu wani masoyin talakawa Zamfara ta Arewa irin Wamban Shinkafi. Babu wani masoyin talakawa jihar Zamfara, Zamfara ta Arewa irin Wamban Shinkafi. Shi kaɗai ne, wallahi, wallahi, in kuka zaɓe shi zai kare muku kanku gaba da baya, wanda kuma ƙofar gida ne buɗe take, wanda wallahi tallahi, wallahi tallahi, dukkanin wani koken ku zai share muku shiya. Ina mai ba ku tabbacin cewa ba za ku yi da na sanin zaɓen Wamban Shinkafi sanata a Zamfara ta Arewa ba. Ba za ku yi da na sanin zaɓen Wamban Shinkafi sanata a Zamfara ta Arewa ba. Muna so an ku da ƙwarƙwata ku ku hito ranar Monday ku nuna goyon bayan ku mata, ranar Talata Allah ya kai mu. Mai gida ya umarci da cewa ranar Litinin Allah ya kai mu, ku jefa ma Tafidan Birnin Magaji. Mai gida ya umarci ku jefa ma Tafidan Birnin Magaji ƙuri'a ku. Tafida yake yi, Tafida muke yi. Tafida yake yi, Tafida muke yi. Jama'a, ku wa kanku ƙiyamun laili. Ku wa kanku ƙiyamun laili. Kan faɗin Zamfara ta Arewa, wallahi ba jajirtaccen ɗan siyasa irin Wambai. Babu jajirtaccen ɗan siyasa irin Wambai. Jama'a, kun gani, babu wani ɗan takara wanda ya ce na shigo a Birnin Magaji ya ce shi duk da yanayin da ake ciki, ko kashe shi za a yi, wallahi ya shigo Birnin Magaji. Ya cika mana alƙawari, ya shigo ƙaramar hukumar Birnin Magaji. Kun ga nan ma idanun. Ya ce hatta da ƙauyukan ku gida gida sai ya bi ku, insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shekara 28 wannan kujera ta sanata an batta garin Ƙaura. Garin Ƙaura ma ko ɗan kasuwar daji ko kuryan Madaro kai ko Sabon Gari bai taɓa yin sanata ba, sai dai 'yan cikin gari su uku. Lawali Shu'aibu Ziza ya shekara 8. Sahabi ya sha 6. Tafida ya shekara 4. To gado ne an juya Zamfara ta Tsakiya. Ɗan Sado shekara 8. Kabiru Marafa shekara 8. Hassan Nasiha shekara 8. Katsina na zango na farko shekara 4. Amma Zamfara ta Arewa, ɗan shahuwa da mai. Agola ka ɗan masu gida. Mu da gidaje. Abin da ya sami ci agola ka ɗan masu gida. Bai yiwuwa ka ce Birnin Magaji ba ta da ɗan boko ko wanda ya cancanta ya zama sanata shekara 28. Bai yiwuwa ka ce Zurmi babu wanda ya cancanta ya zama sanata shekara sanata na Zamfara ta Arewa. Sai ku 'yan Ƙauran Namoda, 'yan shawahi da mai, 'yan sarauta, 'yan gado da dangin. Saboda haka, Zamfara ta Yamma, Sanata Yushau Anka ya yi shekara 8. Yarima ya shekara 12. Lawal Ɗan Iya shekara 4. Mai girma Marafan Sokoto, jagoran jagorori, limamin siyasar Zamfara, ko 'yan baƙin ciki suna mutuwa ɗayan shakku. Mai kunya, mai mutunci, mai jinƙai, mai unhwani ga Al'umma, ina kira gare ku, ku ƙara ɗaga hannu ku ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya jama'a, ku ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mai girma Marafan Sokoto, ina muku albishir, ya ba da oda a so mota kunkuru guda 14 cikin aljihu ne, ko wace kwara guda naira miliyan 750, shi ne suka kama naira miliyan 10,500, shi ne 10.5 biliyan. Kai ka ce ministan tsaro kake, shin ko ministan tsaro mai gajeren wando? Garin kuma Badara a Maradun ka kasa ba su tsaro. Lauje na nan ya hitani mutane bayan ruwa, Arhe na nan ya hitani mutane bayan ruwa, Ɗan Mai Gari suna nan suna hitani mutane, 'yan Sadiya suna bayan ruwa, ɓarawon da a bayan ruwa 10,000, shanu sun hi miliyan 1. Amma ka ce za ka kawo sojojin ruwa ko masu 2,000 ko masu kamun kihi 2,000, ka kasa kawowa. Duk gonakin ƙasar Maradun sun koma sabra. Ba ka iya hitowa cikin Maradun ka yi tahiyar kilomita 2 ko 5 ba a kashe ka ba. Amma baya da wanda ya kulla wa sheri, ya gunka ma baƙin ciki, ya gunka ma hasada wajen shugaban ƙasa da jam'iyyar ta ƙasa ta fati sai Marafan Sokoto. Jama'a, mu ɗaga mu ce Allah ya san mana ga maƙiyan Marafan Sokoto. Duk wanda bai son Marafan Sokoto, ko uban wane cikin Birnin Magaji, Allah ɗaya mai albarka. Kun san shi, na san shi, amma baki na ya ƙo. APC! Idan Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya bani wannan kujera ta Zamfara ta Arewa, na muku alƙawari, ba alƙawari yau da na 'yan siyasa. Birnin Magaji ba ta da wuta, Turmi ba ta da wuta, Ƙaura ba ta da wuta, Shinkafi ba ta da wuta. Na sa ƙalubale ga duk wani ɗan Birnin Magaji ya nuna mana aiki na miliyan 50 ko na miliyan 100 wanda Sanata Sahabi Ya'u ya shekara 16. Jama'a, mu ɗaga hannu mu ce ma Allah ɗaya mu wanga wakilci. Allah raba mu da wanga mugun wakilci. Haka ne, wakilcin su aljihunsu, wakilcin su ɗiyansu, wakilcin su matansu. Saboda haka, Ƙaura Birnin Magaji, ina kira ga duk magoyan bayana, tsohin 'yan APGA, tsohin 'yan Wamban Shinkafi Democratic Front, masu yi ma Wambai fatan alheri. Ina gaya muku, a yi Tafidan Birnin Magaji a zanna lahiya. Tafidan Birnin Magaji shi a ɗan takara na, ko ya goya man baya in zama sanata, ko kada ya goya man baya, saboda albarkacin minista amini na General Ɗan Ali, na goya mai baya. Saboda marigayi Umar Sani Ɗan Galadima, na goya mai baya. Saboda marigayi Emir wanda ya man kwamishina shekara 34 da suka wuce, Emir Umar Ɗan Galadima, Ahmad Umar Ɗan Galadima, Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah mashi rahama, mutumin kirki, Allah ya sa yana cikin aljannar Firdaus, Allah ya ji kanshi, na goya ma Tafida baya. Saboda Aliyu Mai Shanu Ɗan Galadima, classmate ɗina ne, na goya mashi baya. Saboda Durumbu Bashar Durumbu, uban ƙasar Sabon Birnin Ɗan Ali, na goya mashi baya. Haka ya rage gare shi, na bi shi bashi, ko ya yi Wambai Zamfara ta Arewa, ko ya yi Wambai ta Zamfara Arewa, Wambai ya ce a yi Tafidan Birnin Zamfara. Sai mun albarkacin Ɗan Maliki, Ɗan Maliki, Ɗan Malikin duniya. Ɗan Maliki mutumin kirki ne. Ɗan Maliki yana da amana. Ɗan Maliki yana da mutunci. Ɗan Maliki yana da karamci.
Su a yau ba Birnin Magaji local wanda ya zo muku takama ci albarkacin Birnin Magaji Local Government, albarkacin gidan su Dan Maliki. Haka ne. Sannan a yi tafi da saboda abokina Kabiru Moyi. Tare da Karima mata ta an kawar ɗaukar ma'aiki shekara 34 ta wuce. Allah ji kai Idris Birnin Magaji. Cikin Kabiru Moyi. Ubangiji Allah mai da ku gidajen ku lafiya. Allah ya ba mu sa'a. Lokaci ya yi, ranar zaɓe 19 ga watan 5, zo a yi mana adalci. Ranar Talata, ina son in kira ga mai gidanmu, jagoran jagorori, a tafi dan ƙaura, Usaini Morki, Sardaunan Morki, kuma mashin gado aminai ne kuma mutane ne. Muna mashi biyayya, muna jin kunyar shi, muna kare mutuncin shi. Ina son isar da sako don Allah a mai a ganta ka tsaya. Muna son mu isar da sako ga Marafan Sokoto, ya sani shugaba ne, kowa na mashi biyayya. Matsalar Zamfara ta Arewa tsantsane hannun shi. Wallahi tallahi, idan ya tsabbace ya ce ga ɗan takarar da ke yi, wallahi tallahi billahi sai ya rasa masoya. Domin a'a, sai ya rasa masoya kan bura uba. Ya samu matsalar rayuwa har ya koma ma Allah. Shi bura uba. Wani abu ya samu matsalar rayuwa kan bura uba. Saboda haka amma zai rasa masoya. Dan domin masoyan Wambai, idan ya koma ya tsabbace ya ce ai wani ba Wambai ba, ko ai wani ba Tafida ba, ko ai wani ba Hussaini Moriki ba, wallahi masoyanmu za su bijire. Sannan ina gaya Marafan Sokoto da gwamna, duk wani magoyi bayana, wallahi ban ja mashi layi in an cuta mani. Na ba shi dama in canza jam'iyya ka canza, in zai tsaya mu tsaya. Kuma ni ma ban ba da tabbacin cewa idan an ba a yi ma adalci ba, ba zan yaƙi zalunci. Za su ga yadda aka yaƙi, yaƙi na bala'i da zalunci. Za su ga yadda aka yaƙi na masifa da zalunci. Ya za su ga yadda aka yaƙi na kata'i da zalunci. Saboda haka ƙato bayan ƙato sai an yi shi. Wannan tahiya ba gudu ba ja da baya. Ba gudu ba ja da baya. Ba mu jaye ma kowa sai dai a jaye mana. Ba mu sulhu da kowa sai dai a sulhu da mu. Wallahi tallahi billahi, ina mai tabbata maku, ban tara sani da Allah ba. Duk 'yan takarar da sun kai dai an yi, sun yi an gani, da suka tsinana. Da suka tsinana. Sai dai a zo ana muku baƙin rai. Ana muku kyautar 500, naira 1000. To idan aka ba ku kuɗi, ku ansa kuɗi naku, ƙuri'a yawan bai. Domin mi? Domin ba nasu ba ne, wakilcin da muka shekara 28 su ba ku haƙƙin ku ba. Zaɓe ta yi, Allah ya kwato muku. Saboda haka muna godiya, za mu isa Zurmi. Allah saka mu kowa da alheri. Kuɗi da wani aji wani na magana, ba mu ba kowa kuɗi, shugabanni zan ba kuɗi. Saboda haka su ma su maku adalci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ai mana addu'a.
Mashin wallahi ka je wurin kama ta ka sunna ta. Na rantse da Allah baba.
Babansa, girma babana Alhaji Mande Madawaki, mai girma Marafa Zurmi, masu girma 'yan a wannan masarauta, ma'aji da sauran muƙarraban mai martaba, mai girma shugaban siyasar gidan Wamban Shinkafi, Wamban Shinkafi Democratic Front, Honorable Isha Abdullahi Mada,
Mai girma shugaban tahiyar ɗariƙar siyasar gidan Wambai a Zurmi Local Government, Musa ɗan soja Tsanwa, mai girma ɗan madamin Zurmi, Rabi'u Ahmad Boga, yana cikin sahabban Wambai. Duk da kaya muke, ko taɓa mutuncin Boga ya taɓa mutunci na. Da sauran mabiya ɗariƙar siyasar gidan Wambai da ke wannan masarauta tamu, domin ni ɗa nake a wannan masarauta, domin Lamiɗon Zurmi ne. Allah ya ƙara ma sarki lahiya. Allah ƙara ma sarki lahiya. Allah kare shi da miyagun 'yan galadimomi. Allah ba shi lahiya. Domin ɗan galadima ya fi guba bala'i. Haka ne. Allah ƙara ma sarki lahiya. Mun zo ne a wannan masarauta tamu mai albarka. Na ɗan yi halbi, amma ai haƙuri Yarima. Marafa. Amma dai ɗan galadima haɗari ne. A masu girma, wayannan wakilai na mai martaba babanmu, shugabanmu, dalilin zuwa mu a wannan masarauta, sarki baban kowa ne. Da mai neman sanata Wambai Shiga da sauran 'yan takarkaru, amma Wambai ya yi shiga ne, da Wambai ɗan masu gida ne. To duka babanmu ne. Ɗan PDP da ɗan APC da ɗan APGA da kowa, inda cikin wannan masarauta ta Zurmi yake, da sarki baban kowa ne. Muna godiya da wannan karamci aka yi mana, aka tarbe mu. Allah ba baba Sarkin Zamfara lafiya, Allah sa ya gama mulkin shi lafiya, kuma Allah Ubangiji, in Allah ya sa da mu da shi da iyayenmu aka koma ga mahaliccin mu, Allah ya sa mu yi gudu a cikin aljannar Firdaus. Muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Jawabin His Excellency Dr. Sani Abdullahi Wambai Shinkafi kenan, mai neman tikitin takarar sanata a yankin Zamfara ta Arewa a inuwar jam'iyyar APC. Allah ga Wambai, Allah ka bashi. Da wannan zan miƙa abin magana ga mai martaba Sarkin Zamfaran Zurmi, wanda mai girma Yariman Zurmi yake wakilta, domin ya gabatar da jawabinsa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ɗan takarar sanata Lamiɗon Zurmi da babansa ɗan majalisar sarki Zamfara Zurmi. Assalamu alaikum. Sauran maza da mata. A yau wannan masarauta tana karɓar babban baƙo, ɗaya daga cikin ɗiyan sarakunan ibada, cewa Lamiɗon Zurmi. Ba baƙo ba ne kai a wannan masarauta, tunda har ina da kiɗi sarauta. Kafin masarauta ta ba mutum sarauta, dole ne akwai dalili. To dalilin ka ka san shi da kuma cikin Zamfara Zurmi. Allah ya ba da lafiya. Kamar wanda ka ziyarce mu neman mubaraki na addu'o'i wannan dattijo, Allah shi aza ka bisa ga nasara, samu wannan tiket kuma ka wuce Abuja ka wakilce mu Zamfara ta Arewa. To Allah Ubangiji shi tabbatar mana. Ko da yake na zo latti, sarki ya riga ya shige, don ya fito ya yi awa 1 ya shige wannan. Shi ne aka gaya mai cewa za ka zo, duk da yake ni ban sani. Amma ya aika a kira ni, ya ce to akwai basaraken Fulani.
Bai ce mun wai ɗan takara ba ko wani abu, basarake ya ce mun yana tafi. Ya ce wani, ya ce Lamido. Ya ce to, ka je ka ba labari. Ya ce to, ka je ka tambaye shi. Ya ce to, masha Allah. To, ina tabbatar maka da cewa wannan masarauta za ta yi iyakar ƙoƙarinta na ba ta gudunmuwa don ci gaba. Da fatan za ka fishe mu kunya da har 'yan Zurmi suka baka goyon baya. Don mun ji Allah ya sa wannan ƙuduri naka zama alheri gare mu da yankin. Ƙarshe, nake roƙon Allah, Allah Ubangiji shi ba yankin mu zaman lafiya da komowar arziki. Ya sa mu ci gaba da noma kamar lafiya. Ƙarshe ce da ziyarce mu lafiya. Allah Ubangiji shi maishe ka da iyalanka sauran gwagwarmayar lafiya. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum.
Gajeren kusa aiki. Zamfara ta Yamma, a sa waƙar Marafa Sokoto. DJ, sa waƙar Marafa Sokoto. Zamfara ta Yamma. Zamfara ta Yamma. Ban jiya ba. Kai DJ, ko nan baƙin ciki ne. Ba nawa ta. Ba nawa ta. Sa waƙar da kai. Sauri ni da Allah. Ba nawa ta nace. Sauri mana.
Kada aka tabbatar da rubutu kira a shirya ba ne ka bi ba kuma ka kace shi ma ni
Da
APC! Duk wanda a wajen nan, don Allah ya ɗaga hannu ya ce, "Inna lillahi, inna lillahi, inna lillahi, inna lillahi." Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ina so in wani da wannan dama domin in jajanta ma 'yan masarautar Zurmi da kewaye.
Kai, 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 kai!
Ibtila'i ya faru na harin jirgin sama. Idan akwai muminan mu maza da mata, musulman mu maza da mata, hari, Ubangiji Allah ya ji kansu. Idan akwai 'yan ta'adda da masu ta'adda na gindi, Ubangiji Allah ya ƙara musu nauyin ƙasa. Wanda da ka rabon shiryuwa, Allah shirya shi. Wanda bai rabon shirya, Allah ka darkake mana shi. Allah ka halaka 'yan koma. Allah ka halaka mai ɗarme su gindi. Allah nuna mana mun dawo muna noman mu da kiwo, muna kwana mu da makasudin zuwan mu a wannan masarauta taku mai albarka, ba mun zo yaƙin neman zaɓe ba ne, mun zo tuntuɓa ne. Kun sani tun ina mai zakara ina APGA.
Gida, gida, zakara, haka mai gida. Allah kama. Gida mai gida.
Haka ne? To wannan tuntuɓa ce. Muna da saƙo da za mu gaya muku a taƙaice. Abin da ya kawo mu, Wamba ya nemi gwamna sau huɗu, Allah bai ba da shi ba. Yanzu mutanenmu masu wakiltarmu a Zamfara ta Arewa shekara 28 sun zalunce mu. A ce garin Zurmi da ada ɗaya ɗimbin tarihi, Zurmi ita ta yi ƙaura, Zurmi ita ta yi Moriki ga tarihin shekara ɗari ɗaruruwa. Alibawa ne, Alibawan nan su suka hi ƙaura. Ɗan Zurmi ya bauta ga ɗan garin ƙaura. Shekara 28 muna bauta, 'yan ƙaura na yi mana mulkin mallaka, mulkin danniya da murɗiya, mulkin ci da zuhanmu, mulkin biki, mulkin da ba 'yan an su rake kowa. Tun da mulkin demokaradiyya ya zo shekara ta 1991, Lawali Shu'aibu ya yi sanata mai wakiltar Zamfara ta Arewa shekara 8. Sahabi Ya'u shekara 16. Tijjani Yahaya Ƙaura shekara 4. Shi kai ne Sahabi Ya'u da ya shekara 16 ya zo yana muku da ƙwawai lebi. Da an ware hannu a tsakaninku da Allah ba ɓaci ba ne al'adance. To saboda rashin godiya Allah sai muku godiyar mayu ya yi muku. Ya ce uwa ku, uwa ku ya zama. Saboda haka wannan da uwaye sunanta ya ci taliyar ƙarshe. Zamfara ta Arewa, mu farka bacci. Zamfara ta Arewa, mu tashi tsaye. Zamfara ta Arewa, mu zo mu yaƙi zalunci. Zamfara ta Arewa, mu zo mu yaƙi danniya da murɗiya da wata ta siyasa. Lokaci ya yi da za mu farka da bacci. Lokaci ya yi da Zurmi za ta samu wuta. Lokaci ya yi da Zurmi za ta samu ruwan sha. Zamfara ta Yamma, Yushau Anka ya yi shekara 8. Zamfara ta Yamma, Yarima ya Ahmed Sani Yarima ya shekara 12. Zamfara ta Yamma, Lawal Ɗanya ya shekara 4. Zamfara ta Yamma, Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto, jagoran jagorori. Ko a bi jagora, ko a canza masallaci. Yanzu ke zango na uku a zauren majalisa. Yarima daga Bakura, Abdulaziz daga Mafara, Ɗanya daga Anka.
Hassan Nasiha ya shekara 8 daga Gusau. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu Ikira Alinki yana majalisa a zauren zangon Sanata Sa'idu Ɗan Sadau ya shekara 8, amma ita ƙaura, Ƙauran Namoda, Ƙauran Namoda gaba ɗaya sun danna Shinkahi, sun danna Zurmi, sun danna Birnin Magaji. Shin ina so in tambaye ku, Zurmi ba 'yan boko? Zurmi ba 'yan boko? Zurmi ba da suka cancanta? Eh, haka ne. Shinkahi ba 'yan boko, ba da suka cancanta? Birnin Magaji ba 'yan boko? To sai yanzu kai tsoho mai gilashi, ɗan amarya shahoye da mai, agola ɗan masu gida, ka lokaci ka tura 'yan Shinkahi, ka tura 'yan Birnin Magaji, ka tura 'yan Zurmi gaba ɗaya. Shin Zurmi muna da wutar lantarki? Akwai lokacin da aka zo mutanen gari suka haɗa kuɗi a zo a gyara wutar Zurmi. Miliyan 7 suke nema a cika, ƙarƙashin jagoranci dattijon arziki Abdullahi Ja'o. Suka je suka isko wannan sanata mai son ya yi falle biyar mai kuwa mai ɓacin uwarku da ubanku, mai muku godiyan maye. Suka zo suka isko shi ƙaura, Spika Nasiru Magana yana nan. Aka ce yana son miliyan 7, ya ce shi wallahi miliyan 2 aka badawa a gyara wutar Zurmi. Ya ce miliyan 2 ɗaya ka badawa, miliyan 7 wace tsiya ne ga sanata mai wakiltar Zamfara ta Arewa. Saboda haka lokaci ya yi da za mu canza, canji na matasa, canji na ci.